Illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina so in faɗakar da kaina da kuma sauran yan uwa musulmi a wannan wuri da kuka gan mu. Wuri ne inda ya kasance gida ne na tsohon shugaban ƙasa na Niger, wanda ya kasance Dauda Malam Wanke, wanda soja ne wanda ya ma Janar Bare kudeta. To nan gidan shi ne. A yau mun zo Yalu domin gudanar da wa'azi na addinin Musulunci. To tun lokacin da ya kudetan nan an ka turbuɗe shi, babu wani mutum da a cikin wannan gida, a gidan ruhe yake, face yau da muka zaka aka yi mana masauki. Nuna musu gidan su gani. A wannan ne kuna gani, itaji ne aka yi nan ma zuma na aga gidan. Gida na kawai aka yi, duba gani, gida na aka yi wanda an yi shi ne domin a ci duniya. Sannan kuma akwai ɓangarori inda adda kadodi, akwai ɓangarori inda adda namun daji, amma an ce duk namun dajin sun mutu, ya da musu ana. Idan kuka duba nan duk furashi ne, wannan duk yanayin gidan ne. To wannan amma ce kadodin ma saura sun fita. Kuma a nan idan kuka zo kuka biyo mu, wannan wurin da kuka gani, daidai wannan wurin gashi, a daidai wannan wurin kabarinsa ne inda kuke ganin wannan kara gashi, wannan wurin kabari ne na Dauda Malam Wanke. Babu wata alama, tsohon shugaban ƙasa ne, amma babu wata alama ga kabarin. Ku duba ku gani. To daidai wannan wurin kabarin shi kenan. Wannan sai zan aya ga waɗanda suka kasance masu gwagwarmaya domin neman milki ko kuma neman dukiya ko a tara. Ga shi dai abun yadda ya kasance. Aka ce kusan wannan gida ma lokacin za a gina shi, General Bare za a gina ma shi, Shinuwa suka ɗauki nauyi za su gina mai shi, amma sai ya ce a tayi a gina ma babban abokin shi ne Dauda Malam Wanke. Sai aka zaka aka gina mai wannan gida da kuke gani. Ka nuna musu wannan gidan a kewaye daidai yanayin gidan su gan shi. Yi sannu sannu a gani, kaga yanayin gidan, kuna gani gashin. Idan kuka duba gashi duk yanayin girman gidan na nan kote gudana. Akwai ɓangare daban, akwai wani ɓangare can da ya kasance a inda ada namun daji. Amma abin da yake so ya kasance ya ƙara zama aya gare mu, wannan kabarin nashi jama'a, wannan kabarin a ce kabarin shugaban ƙasa ne, ya gama mulki, ya gama komi, amma gashi yadda ya kasance. To kaga sai mun fata Allah subhanahu wataala ya muna cikawa da imani. Allah subhanahu wataala shi karɓi ayyukan mu, kuma ya wannan ya kasance aya gare mu. Idan kuka duba.